To, kamar yadda bacteria ta ƙauran suna a wajen haifar da cututtuka, bacteria akwai wacce kuma take da amfani ga mutum ko yadda ake haɗa abincinsa ko shukoki. Kamar na ɗaya, akwai bacteria da ake amfani da ita gurin haɗa abinci kamar irin su yogurt, su cikui da sauransu. Akwai bacteria da ake amfani da ita gurin shukoki suna jin daɗin abin da take musu, wato nitrogen fixing bacteria, wanda take ɗauko sinadarin nitrogen daga iska ta mayar da shi yanda su wa'annan shukokin za su yi amfani da wannan nitrogen ɗin. Akwai wacce bacteria da take amfani take sakin sinadaran da take narkar da abubuwa matattu waɗanda za su bar a daina ganin su, mu daina jin warinsu da sauransu. Kuma akwai bacteria wacce take a kan fatanmu, ita lafiyayyar bacteria ce kuma ba ta kawo cuta. Wannan samuwar wannan bacteria akan fatanmu tana hana shigar bacteria da za ta iya jawo wa jikinmu cuta. Sannan kuma akwai bacteria da take taimakawa wajen gyara mana muhalli ta yadda duk wani abin da ya lalace ta sa a ciccinye shi ya zamanto babu shi gaba ɗaya. So wannan kaɗan daga cikin amfanin wasu daga cikin bacteria kenan.